Za ku ji kamar da watan azumi, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki sa suke halartar majalisin tafsir ko suke sauraren shi. Akwai wata baiwa Allah da ta ba da gudunmawa sosan gaske game da abin da ya shafi sha'aninmu da sha'anin waɗanda suke gajiyayyu. Kuma daman na san ta, ita tana aiki kwatankwacin irin waɗannan a gurare mabambanta. Hasali ma, ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin wata mace a duniya, ban ce babu ba, ni ne ban sani ba, kun gane, da take taimakon addinin Allah kwatankwacin irinta ba. Akwai su da yawa, amma ni ban san su ba. Wannan matar sunanta Fatimatu, ko kuma ana kiranta Zara Musa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mata da alkhairi, ya biya mata bukatunta na alkhairi. Karatun da muka yi na satin da ya wuce, mun yi magana akan cewar za mu buɗe ɓangare na karantar da waɗannan matasa namu, ko da mashaya ne ko wani abu makamancin haka. To, ta yi alkawari, ta ce to insha Allah subhanahu wa ta'ala ta ɗauki nauyin karatun islamiyyar mutum 20. Muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Ta ɗauki nauyin mutum 20. Da ta, kun san na faɗi cewar za mu raba fam gare su, musamman matasan nan, domin a tabbatar da su akan tafarki na shirya, in Allah ya ga dama kuma ya shiryar da su. Saboda haka duk wani wanda ya san yana da ɗa matashi tun daga shekara 15 abin da ya sama, jama'a ina fatan kun gane, to ya yi ƙoƙari ya zo, za mu ba shi wannan fom ɗin kamar yadda ita wannan baiwar Allah ta ɗauki nauyi. Kuma za mu dinga, daman kun san tun a lokacin na gaya muku cewar karatunsu kyauta, littattafansu kyauta, in ma da uniform kyauta, ballantana babu uniform ɗin, tunda su dai fatan da ake su shiryu. Kuma alƙawarin da muka shine karatun za mu yi da su a satin ba zai wuce sau ɗaya ko sau biyu ba, don kada su gajiya. Kuma za mu zauna da su, ƙila ma mu ba su dama mu ce su sa irin lokacin da suke so da kansu. Kuma duk lokacin da suka zaɓa, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu takura kanmu mu yi abin da suka zaɓa ɗin, don fatan su zama mutanen kirki na gari. Mazansu da matansu. Ba mazan kaɗai ba, ba matan kaɗai ba, jama'a ina fatan mun gane. Dan ta iya yiwuwa akwai wanda ta yi ta yi da ita je makaranta ta ƙi zuwa, ko ta yi ta yi da ɗan shi ya je makaranta ƙi zuwa. To a ba mu dama mu jarraba mu gani. In Allah ya ga dama ya sanya albarka a cikin al'amarin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za mu zauna mu yi tattauna da malama Aisha, ba mamaki kila a makarantarsu za a yi karatun. Insha Allah, mu duba lokaci wanda zai zama convenient, ko dare ko asuba ko yamma, yadda za mu ga abin da za mu iya a kansu, insha Allah. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mu da muka fara ƙudurta niyyar, Allah ya saka mana da alkhairi. Ita ma da ta niyyar ba da wannan gudunmuwa ga waɗannan mutane har mutum 20, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ɗaya ya shiru ta sanadiyar ka ya fi lada sama da ka yi sadaka da raƙumi ƙwara 100. Wannan matasan dole su zama 'ya'yanmu, ko su zama yayyinmu, ko su zama ƙannenmu. Idan Allah ya gyara mana su, to mun gyaru. Idan suka lalace kuma, mu ɗin future mu da bayan mu tana cikin haɗari. Jama'a ina fatan mun gane. Muna fatan su zama mutanen kirki, su zama nagari domin su kula da 'ya'yanmu waɗanda muka fara ƙyanƙyasowa yanzu, mu san irin adadin su. Dan kun san muna nan muna ta producing ɗinsu kamar wani kamfanin yogurt. Kun fahimta, haka ake ta produce, ya ƙyanƙyaso su ake, ya ƙyanƙyaso su ake. Ana ta ƙyanƙyaso su, ga su nan maza da mata, farare da baƙaƙe, dogaye da gajeru duka. To muna fatan Allah ya ba mu waɗanda za su kula da su ko da bayan rayuwarmu. Za a kula da su ne gwargwadon yadda muka kula da 'ya'yan waɗansu. Ya Ubangiji ka mana albarka. Ya Ubangiji ka taimake mu. Ya Ubangiji ka ji kanmu. Ya Ubangiji, duk abin da muka nufata na alkhairi ka ba mu nasara a kai. Duk abin da muka nufata na alkhairi, Allah ka ba mu nasara a kai. Duk abin da muka tunkara wanda ya fi ƙarfin mu, Allah ka sa mana hannu a kai. Allah ka sa mana hannu a kai. Allah ka gina mana al'ummomin mu. Allah ka gina mana makarantar mu. Ka gina mana ɗaliban mu. Ka gina mana malaman mu. Ka gina mana al'ummomin mu. Ka ƙara wa malaman mu haƙuri da mu. Ya Allah, ka ƙara bunƙasa musulmai da musulunci a duk inda suke. Haka sai mu ɗan takaita a nan. Ba mamaki kila akwai tambaya ɗaya ko biyu, insha Allah sai an samu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.